آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmai masu girma, hakika Allah tabaraka ta'ala yana umurtar mu da tsoronsa da yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya uwa masu girma, yana daga cikin amana ta Allah ga mabiya, wato akan shugabanninsu, suwa shugabanninsu nasiha. Nasiha ga shugabanni ta haɗa da faɗakarwa, ta haɗa da biyayya ga shugabanni, ta haɗa da nema ma shugabanni haɗin kan al'umma. Akan wannan ne yasa muke amfani da wannan dama mu ce rushe gari 30 a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja bala'i ne ga ainihin Najeriya baki ɗaya. Rushe garuruwa 30 a babban birnin tarayya na Abuja babban bala'i ne ga Najeriya baki ɗaya. Ya ku yan uwa masu girma, akwai amana da take wuyan ainihin dukkanmu gaba ɗaya. Idan an ce gwamnati, ba shugaban ƙasa ba ne kaɗai gwamnati, ba ainihin ministoci ba ne kaɗai gwamnati, ba 'yan majalisa ba ne kaɗai gwamnati. Su dai shugabanni ne, amma al'umma su ne gwamnati. Idan al'umma ta yarda a yi mata abu, sai a yi mata. Idan ba ta yarda ba, za a yi mata ba. Idan ba ainihin al'umma, babu jagorori, kamar da idan babu jagorori, babu al'umma. Rushe gari 30, tsohon garuruwa waɗanda suke duk wani baƙo a nan ya zo ya same su, kuma shi ma ya zo ya raba, ya yi nashi gida, ya yi shekaru yana kashe kuɗi, yana tarawa, yana ginawa, har ya samu inda zai ɗan zauna shi da iyalin shi, ba a rushe ba. Sai yanzu a ce za a rushe waɗannan gidajen gaba ɗaya, gida kimanin 6,000, wanda idan aka ce gari 30, ba magana 6,000 aka yi ba, sai dai ko 600,000. Da kuma ƙwace hilaye a ainihin wannan babban birni na tarayya na Najeriya, to muna iya lissafa shi wato ainihin a matsayin ƙara adadin 'yan fashi da makami da ainihin 'yan kidnapping a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai albarka, kada Allah ya ƙaddata haka, wato a cikin mulkin Alhaji Bola Ahmad Tinubu. Rushe gari 30 da ƙwace filaye a babban birnin tarayya, to za a iya lissafa shi a matsayin ƙara adadin 'yan fashi da makami da kuma 'yan kidnapping da sauran masu laifi a cikin gwamnatin ainihin Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Me yasa na faɗi wannan magana? Na faɗi wannan magana saboda idan muka kalli irin halin da muke ciki a yanzu, wannan rusau na gari 30 da ƙwace filayen mutane da sunan an ba su ba su gina ba ko wani abu makamancin wannan, hakika ko da za a yi shi ne bayan shekara 30 suka wuce, to bala'in zai haifar a Najeriya bayan shekara 30 fa, bala'in zai haifar a Najeriya ba ƙarami ba ne ga su 'yan ƙasar, 'yan asalin ƙasar Abuja da ainihin baƙi waɗanda Allah ya kawo a matsayin hedikwata ta ƙasa.
Ba ƙaramin bala'i ba ne, ballantana idan mun kalli irin halin da muke ciki a yanzu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Na farko, halin da muke ciki shine halin tsada, tsadar abubuwan masarufi, abubuwan rayuwa wanda ɗan adam bai iya rayuwa sai da su. Wannan kuma ya faru da ƙaddara ta Allah, sa'an nan da kuma cire tallafin man fetur, wanda kaga gwamnati ce ta yi sanadiyar wannan abin, amma dai da ƙaddara ta Allah, domin ba wani abin zai faru ga al'umma mu a garin musulmi sai da ƙaddartawa ta Allah. Idan muka kalli wannan tsada, sannan muka kalli abu na biyu, ƙarancin abin hannu, ƙarancin abin hannu da Allah ya ƙaddarta ma wannan 'yan ƙasa da shi ta hanyar kashe kasuwayye na ainihin arewa waɗanda suke ci sati-sati tsawon shekaru. Tsawon shekaru kasuwayyen da ake ci a arewa sati-sati sun mutu. Wani wanda yake nan zaune Abuja yana buge-buge abin da zai ci, da a ce wa'incan kasuwayyen na arewa da suke ci sati-sati ba su mutu ba, to lalle da ba abin zai kawo shi Abuja. Ba abin zai kawo shi Abuja, domin shi ɗan kasuwa ne mai zirga-zirga ne tsakanin yar daji da Shinkahi da Mada da Talatan Mafara, wannan jiha ta da na sani kenan ko? To kowace jiha idan ka ɗauka akwai irin wannan manya-manyan kasuwayye da suke ci sati-sati. Ba ƙaramin arziki da alheri ake samu ba a kowane sati. A kowace rana akwai wata kasuwa babba da al'umma suke taruwa, ainihin ana cin kasuwa tsakanin mutanen birane da mutanen ƙauyuka da Fulani da sauran al'umma. To wa'innan kasuwoyi sun mutu tsawon shekaru. To wannan ya ƙara haddasa ainihin talauci da ainihin durƙushewa tattalin arziki a arewacin Najeriya tsawon shekaru, tsawon shekaru, tsawon shekaru. Muna da abokai suke ɗaukar kaya daga Gusau, su sa mota, su sa irin kanta ta su ce kantar, wasu kuma haya suke yi. Amma aka waye gari tun suna iya sai dai su biya kuɗin lodi a loda musu kaya, su je can kasuwar su biya kuɗin lodi a sauke, ba a sayi komi ba, su sake biyan kuɗin lodi a sake lodowa, su dawo Gusau a sake biyan kuɗin lodi a sauke, babu ko kwabo. Kasuwoyi sun mutu. To har aka waye gari ma aka ma daina cin kasuwoyi mafi yawansu. Idan muka kalli abu na uku kuma a ce rusau ya faru, shine wannan talauci da ya mamaye da yawa daga cikin gidajen 'yan Najeriya da ƙaddara ta Allah, sannan da kuma ainihin batun cashless policy. Kada ku manta aka zo aka yi canjin kuɗi, aka ruɗar da mutane da yawa, al'umma sun karye a wannan lokaci. Da yawa mutane sun karye, kuma duk gwamnati ce sanadiyya, amma dai ƙaddara daga Allah ne. Cashless policy na ba ƙaramin fitina ya muna ba. To idan muka kalli wannan abu na uku kenan, muka sake muka lura da irin yadda yunwa ta ainihin rairaye ta shiga har ma ta samu wurin zama a cikin gidaje masu yawan gaske na ainihin arewacin Najeriya, duk dai da ƙaddara Allah za mu ci. Amma me ya sanadiyya? Rashin abun noma. Rashin abun noma. Rashin abun noma ta wace hanya? Ta ba a ruwan sama? A ana samun ruwan sama. Ƙaddara ta Allah ta riga fata cewa an kori mafi yawan manoma daga gonakansu saboda 'yan fashi da makami da ainihin masu kisa da masu ainihin kidnapping. Kuma wannan na san a dai jihohin nan guda shida na yamma, ban yi tsammanin ba akwai wata jihar da nomanta bai ragu ba. Ban yi tsammani ba, ba na zato. Jihohin nan kafin su noman su ya ragu. In dai noma bai ragu jihar Katsina ba, noma bai ragu jihar Kaduna ba ko Sokoto, bai ragu jihar Kebbi ba, bai ragu Niger, bai ragu Kaduna ba, to mu dai Zamfara noma ya ragu. Mu a Zamfara, to noman mu ina ganin inda ba dan nake tsoron in yi mubalaga ba, zan iya cewa noman da ya rage mana bai wuce kashi 30 ba. Noman da ya rage muke yi, idan muka haɗa da noman da muke shekaru daban, wanda misali a ce 19, a ce shekarar Yarima, lokacin mulkin Yarima, mu ce lokacin mulkin Yarima, lokacin mulkin Yarima na ɗaya da na biyu, noman da muke yi a wannan lokaci, to a yanzu noman ya ragu bai wuce kashi, wato kashi 70 ya tafi.
Kashi 70 ya tafi, domin gonakan malamanmu da gonakan 'yan uwanmu duk yanzu 'yan ta'adda ke nomansu. Sun ƙwace, sun ƙwace, sun ƙwace, an kori mutane. Akwai wani ɗanmu, wani ɗan kwamishina, tsohon kwamishinan lamura kiwon lafiya, Dr. Bello Buzu, yaron tun a lokacin ya je yana da wata babbar gona ainihin a wajen abin da ne ko Magami ne ko Ɗan Sadau. Ya je aka sa dawa ta yi kyau sosai, amma ya je wayar dawa aka kame, sai da aka biya naira miliyan 10. Daga nan haka ya bar dawa na sai dai shanu suka ci ta. To wannan da ƙadara ta Allah, yunwa ta fara rarrahe a cikin gidajen mutane a arewacin Najeriya saboda ƙarancin noma. Mu dai noma mu ya ragu, kuma na ina sane da cewa babu inda noma bai ragu ba arewa ba, babu. Sai dai kila raguwar shi mu a jihar Zamfara to ya fi tsanani bisa ga sauran jihohi. To ina abubuwa guda huɗu, idan gwamnati da masu hankali masu son ƙasar da alkhairi suka kalli halin da muke ciki, sannan kuma a ce za a zo Abuja a rushe gari 30, a ruguza gari 30, sannan a ƙwace filayen mutane don an ba su nuɗe ba su gina ba, ko kuma kaza ko kuma kaza da wasu dalilai na gwamnatota, to gaskiya ba za mu hana gwamnati abin ta ga damar yi ba, domin mu ba mu faɗa da gwamnati, ko ba mu kira akan awa gwamnati fito na fito, ko ba mu kira zuwa ga zanga-zanga. Mu ko a yajin aiki ba mu yarda da yajin aiki ba, amma dai muna sanar da ita kan gwamnati, in dai har za su iya tunane, to su sake tunane akan wannan, cewa ga wancan hali da muke ciki na bala'i, sannan kuma a zo a ce a ruguza gari 30 a Abuja. Wa'annan mutane ina za su je? Ya za su yi da rayuwa? Yanzu kana gidan naka, amma yadda za ka ci ka sha kake yi. Muna sayan buhun masara naira 21,000 da biyu, muna kuka. Wata 6 suka wuce, wata 6, wata 6 kawai suka wuce, muna sayan buhun masara 30,000 da wani abu, 20,000 da wani abu. Yanzu ita wannan 30,000 sai ka ninka ta sau uku sannan ka sai buhun masara. Sannan kuma 30,000 ɗin kuma bata ƙaru ba, amma kuɗin masara ya ƙaru. Sannan kuma ɗan gidan da kake ciki, ko kana haya, ko kuma ainihin ka gina kayan tamalmala ƙwaƙwala ka gina, kuma a zo a saka tafi da a rushe, ka ce ina za ka, ce kai ka sani. Gaskiya bai yi ba, wallahi bai yi ba, bai yi ba, kwata kwata bai yi ba. Dole, dole, dole a tsaya a duba, a duba halin yadda jama'a suke, duba a duba, dole a duba. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Shi yasa aka ce a dinga wa jagorori addu'a. Shi jagora idan ya bugi ƙirji ko sai dai ya zauna kan kujera yana kaɗin ƙafa, kuma ya zarta, kuma a kuma abin ya yiwu, kuma abin ya yiwu ƙwarai. Sai dai kuma akwai ranar ƙin dillanci, domin akwai ranar shari'a. Ƙwarai, akwai ranar kotun Allah ai. Ita wannan kuma ma ba kotun Allah ba, tun duniya Allah baya barin bashin cin amana. To akan wannan abu muna aikata nasihan mu ta ƙauna da neman son cin gaban ƙasanmu da zaman lahiyar ƙasanmu da kwanciyar hankalin ƙasanmu da ragewar bala'i na ƙasanmu. Muna aika wagga nasiha zuwa ga shi shugaban ƙasa mai girma Alhaji Bola Ahmed Tinubu da majalisar dattawa, sanatoci. Muna aika wannan nasiha da kuma ga majalisar wakilai na tarayyar Najeriya da wasunsu. Muna miƙa wannan nasiha tamu da faɗakarwa da ankararwa zuwa ga gwamnonin Najeriya baki ɗaya, musamman gwamnonin Arewa da 'yan majalisu da sanatoci na Arewa, wanda muna yabon ku kuma kun cancanci yabo a gare. Muna ƙara maku addu'a ta alheri, Allah ya ƙara ƙarfafa ku. Muna ƙara iza wannan nasiha zuwa gare ku da kuma ainihin sarakunanmu, manya-manyan sarakunanmu, tun daga mai martaba Sarkin Musulmi zuwa dukkan sarakunan Najeriya gaba ɗaya, tunda abin idan ya faru zai samu Najeriya ne gaba ɗaya, da kuma ɓangarukan manya-manyan mutane na kusa da shugaban ƙasa da mataimakinsa Sa'annan muna ainihin miƙawa ga dukkanin al'ummar musulmi su tama na addu'a, amma saƙon da muke ainihin aikawa shine muna kira ga a sake sabon dubi, a yi dubi cikin natsuwa kuma dubi mai zurfi, mai zurfin tunani a kan rushe gari 30 da ƙwace filaye Abuja. A sake sabon dubi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga daular Najeriya gaba ɗaya, domin ita Abuja gari ne wanda yake na Najeriya gaba ɗaya. An ƙirƙire shi a matsayin hedikwata ta ƙasa baki ɗaya. Don haka kowace jiha daga cikin jihohin Najeriya, har da jihar Rivers da jihar Bayelsa da sauran jihohin kudu da arewa da gabar da ko'ina, lalle za su haɗu da rabonsu na baƙin ciki da asara idan wannan rusu ya faru. Babu inda ba za a ji jiki ba. Kuma muna da yaƙinin za a ƙara adadin 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa. A yanzu haka dai ma muna gode ma talakawan Najeriya, ko muna jinjina ma talakawan Najeriya, ko muna addu'a ga talakawan Najeriya. Ya Allah Ubangijin talakawan Najeriya, ka ba talakawan Najeriya mafita. Ya Allah Ubangijin talakawan Najeriya, Allah ka ba talakawan Najeriya mafita, kuma ka ƙara masa haƙuri. Domin halin ma da ake ciki a yanzu, ba don albarkan malamai suke jan hankali suke lallaɓa ba, da yanzu ba wani labarin ake yi ba. To don haka muna kira ga cewa lallai a duba wannan lamari, a yi hattara. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yana umurtar jagorori da ba da amana da kuma yin adalci. Allah yana umurta a yi ihsani, a yi adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah duk mutumin da ya jagoranci mutane ya matsa masu, ya takura masu, ya Allah ka matsa mashi, Allah ka takura mashi. Annabi ya ce duk wanda ya jagoranci al'amuran mutane, musamman al'ummar musulmi, ya sauƙaƙa masu, Allah ka sauƙaƙa mashi, in ji manzon Allah. Sannan manzon Allah ya ce ku tsaya ku saurara, dukkan ku gaba ɗaya abin kiyo ne, dukkan ku an ba ku kiyo, kuma dukkan ku za a tambaye ku ga abin da aka ba ku kiyo. Jagora, shugaba mai kiyo ne akan ainihin al'ummar da aka bashi, kuma lalle sai an tambaye shi akan kiyo. Don haka wannan matsala ta taso a yanzu, duk wani wanda yake yana da abin faɗa ko yana da abin yi akan cewa a samu a ga an shawo kan wannan sabuwar bala'in. Mun gama jidali da fitintunu akan cewa kada a kai ma Nijar hari, sai kuma ga kuma wani sabo ya ɓullo ƙul, shi kuma a ruguze garuruwa 30 a babban birnin tarayya Abuja. To kaga wannan lamari sai dai mu ce muna gode maka ya Allah, da Allah ya sa ana sauraren mu kuma ana duba koke-koken mu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kare. Amma lalle wallahi wannan lamari idan ya faru, to sai Allah ya tambayi duk wani wanda yake da hali yayi wani abu bai yi ba. Idan ka yi, to shikenan ka sauke nauyinka, sai ka kuma Allah ikonsa. Idan abun ya faru, dama mun san kaddara ce ta Allah, domin Allah ya riga ya shirya faruwar komi tun kafin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Wannan kuma na cikin imanin mu al'ummar musulmi. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, babu wani bawa wanda Allah zai bashi jagorancin bayi ya mutu da tashi alƙiyama, ya mutu ran zai mutu alhali yana musu gishu, yana musu algusu, yana yaudara su, baya yin adalci, don algusu shine kishiyar adalci. Illa harrama Allahu alaihi aljanna, face sai Allah ya haramta mashi aljanna. Da haka ɗan majalisa sabo da tsoho, sanata sabo da tsoho, tsohon gwamna da sabo, majalisu, sakataren gwamnati da sauran ainihin shugabanni, da shugaban ƙasa da mataimaki, da ministoci gaba ɗaya na ƙasar nan, ku yi ƙoƙari ku san cewa fa lallai kuna buƙatar aljanna, kuna buƙatar aljanna. Kuma wallahi idan ba ku shiga aljanna ba, to kun yi zaman duniyar banza. Duk wanda ya mutu bai shiga aljanna ya zama duniyar banza. To annabi ya ce duk mutumin da aka ba shugabanci ya yi algusu, ko saboda kada ya yi laifi, domin da yawa abin da ke hana a yi magana ɗin tsoron kada a yi laifi.
Domin akwai waɗanda su kana yin magana za a fasara maganarka, a ci mutuncin ka, a zage ka, in ma kana da ɗan wani mukami ne a ƙoƙarin ƙwace mukamin. Wallahi ƙara a ƙwace mukamin naka, amma in ka mutu ka shiga aljanna ya yi maka alheri. Kuma ballantana shi Allah fa adali ne, yana kuma son masu adalci. In ka tsaya ka yi adalci aka samu kwanciyar hankali, to Allah tabaraka ta'ala ba zai walakantar da kai ba. Wallahu la yudi'u ajral muslimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wani sarki ko wani shugaba da zai jagoranci al'amarin musulmai sannan ba zai yi ƙoƙari ba game da su, ba zai yi musu nasiha ba, ya yi ƙoƙari ya kawo musu abin zai amfane su, ya kare musu abin zai cutar da su, sai face ba yadda za a yi shiga aljanna tare da su, in ji manzon Allah. Shi yasa aka yi Annabi Muhammadu aka ce ya hamilu kalla ila akhirih, wasu siffofi da Khadija ta faɗa akan siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka al'ummar musulmi jagororin Najeriya, aiki na akan kuma na ƙara faɗakar da ku akan aikin ku da kuka sani. Kada ku yadda ku bari a zo a rushe gari 30 a Abuja. Wannan zai ƙara haddasa mana wata babban matsala a ƙasar nan. Wallahi tallahi ko shakka ba na yi, sai dai abin da Allah ya ga dama shi ko mai iko ne, ya ga dama a rushen kuma ya hana matsala, domin Allah ya fa'alu ma ya sha'u, ya fa'alu ma yuri. Idza arada Allah shay'an inma yaqulu lahu kun fayakun. Wallahi Allah mai iko ne. In Allah ma ga dama sai ya fasa duniyar gaba ɗaya kafin ruso din, a yi tashin kiyama kowa ya je masaukinsa. To Allah ba da iko ba ne, kuma an gaya mana ne za a yi tashin kiyama ne. Wallahi in Allah ya ga dama kafin a ce a rusa din, sai Allah ce to an ma fasa duniya gaba ɗaya, kawai kowa ya tashi ya shiga ne zai shiga. Kwarai da gaske, don haka Allah shi adda duniya, shi adda Abuja, shi adda ko ina. Don haka Allah kai muke roƙo ga bayan ka nan da ƙyar suke ci, da ƙyar suke sha, da ƙyar suke bacci. Wanda yake ci uku ya koma ci ɗaya, wani ci biyu. Allah ka hi mu sanin matsalar da muke ciki. Ya Allah muna roƙonka Allah ka raba mu da matsalar da muke ciki. Allah ka kawo mana sauƙi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yabi shugabanni masu adalci, kamar irin abin da sanatoci da na arewa da ainihin yan majalisu suka yi na arewa da gwamnoni suka hana, suka yi tsaye suka hana a kai mu Nijar yaƙi. To irin wa'innan mutanen wallahi tallahi muna jinjina su kuma muna musu addu'a alkhairi. Annabi ya ce waɗanda suke yin adalci ga jama'a babu shakka suna akan mimbarora na haske rattashi alƙiyama daidai dama arrahmanu, daidai dama arrahmanu. Annabi ya ce hannayen arrahmanu gaba ɗaya duka dama ne. Waɗanda suke yin adalci a cikin hukuncinsu, suke yin adalci a cikin iyalinsu, suke yin adalci a cikin waɗanda aka ba shugabanci. Yanzu kai don Allah ina za ka iya gano adalci a ce a zo a rusa gari 30 a babban birnin tarayyar Najeriya? Ɗan girman Allah, ɗan girman Allah, ina al'umma za su sa kansu? Yanzu gari 30 ina mutum miliyan nawa ne a cikinsa? Mutum ina za su je? Ina za su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka yaye mana bala'i. Allah mun tuba da laifin da muka yi. Allah ka yaye mana. Annabi Muhammadu ya ce wasu mutane guda bakwai Allah zai musu inuwa da inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar shi. Annabi Muhammadu ya ce wato na farko shine shugaba adili. Da haka muna kira ga ainihin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya maka fatan alkhairi ka zama adili, ka yi adalci. Amma waɗanda za mu fara cewa su yi adalci su ne security masu ɗaukar labari. Domin ni dai ban da halin zai iya zuwa in ga Bola Tinubu, ban da wannan halin, amma ina iya faɗa. Kai kuma security da kake ji, ka ji tsoron Allah, ka kai ga magana gare shi, ka ce mun ce don Allah ya yi adalci. Idan ya yi adalci da tashi alƙiyama Allah zai aje shi cikin inuwar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Akwai wannan sako ga dukkan wani wanda zai iya hana faruwar bala'i a ƙasar nan, a gwamnatance ne ko kuma a ainihin sauran jama'u ne, ko kuma ainihin ɓangaren abin da ya shafi a talakawa. Muna kira a gare mu mu ƙara haƙuri kuma mu mai da hankali a wajen addu'a. Wallahi ba wanda yake iya yaye ma kowa komai sai Allah. Duk wata musiba ta duniya gaba ɗaya ba mai iya yaye ta saiwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allah ne kawai shine mai azurtawa kuma shine mai yaye dukkan bala'i. Ya Allah, muna roƙon ka yaye mana bala'i. Mu mai da hankali a wajen addu'a. Kowa ya sujuda, yayi addu'a, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa bala'i. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alai. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.